A yau ina mai farin ciki, ina mai bayyana muku wato ainihin labarin soyayyata. To, kun daina ce komi, kowa kamar yadda ya sani cewa la zuciya tana rayuwa ne bisa akan wasu abubuwa guda biyu. Wato shi so ya kasance garkuwar zuciya ne. A saboda haka a yau ne zan muku bayani akan menene so. Mutane da dama sun bayyana so ta hanyoyi daban-daban. Sai dai wasu masana sun bayyana shi so wani abu ne mai matuƙar haɗari wanda ka iya sa ɗan adam ya mutu. Sai dai kuma ina su masoya kwata-kwata ba sa irin wannan tunanin cewa so yakan iya zama haɗari. Ina da lokacin da suka kasance a tare suna nishaɗin junansu, to ba sa tunanin cewa a duniyar so gaba ɗaya babu inda aka ce so yana da magani. Sai dai wasu masana sun yi nazari a kai. Shi so maganinsa kawai haƙuri ne. Wato a duk lokacin da ka shiga damuwa, masoyiyarka ta ɓata maka rai ko kuma masoyanki ya ɓata maki rai, abin da zaki a nan shine zaki na yin shiru ne, kuma sai ki tunani mai zurfi, sannan kuma sai ki bar wa zuciyarki.
Allah ka
A saboda haka a ɓangare na soyayya babu sassauci. Wato masoyi yakan iya yin abubuwa daban-daban domin soyayyarsa. Wannan shine ma ake mai wani kirari, so mai sanya ido makancewa. Wato a duk lokacin da kake son wani abu, idon ka yakan rufe.
Subscribe da kuma alamar ƙararrawa, ku danna mana like da kuma comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.